Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu, shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa, ta inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Bakan Gizo kashi na 16. Ɓangaren Amra kuwa, bayan fitar Nazir ta kalli Inna ta maraice ta ce, "Inna, don Allah ki yi masa magana ya mayar da ni gida, a yi komai cikin mutunci ba tare da an koma zancen kotun nan ba." Inna ta yi shiru tana kallon ta, sannan ta danne damuwarta ta ce, "Amra, wannan magana ba ni babu ni a cikinta, ki bari ki tunkari mijinki da zancen, idan ya amince shi kenan sai ku daidaita kanku cikin ruwan sanyi ko don yaron da ke tsakaninku. Don ko da an raba aurenku ba za ku rabu ba saboda albarkar ɗan da ya ratsa tsakaninku. Amma duk da hakan ina so ki natsu da kyau ki fahimci inda Nazir ya dosa a kanki, saboda ke kanki kin san ba ƙaramin so Nazir yake yi maki ba, shi yasa ma har kika ga ya aikata abin da ya yi a kanki. Don haka ki yi masa uzuri, ki karɓi mijinki ku yi zaman ku lafiya tun kafin zuwan amaryar da zai yi kwanan nan, don ba na son ta zo ta fahimci akwai ɓaraka a tsakaninku ke da shi." Amra ta yi shiru tana nazarin maganganun Inna, tana kuma auna su a ma'aunin hankali, sai dai kuma jin zancen zuwan amaryar Nazir ya sa ƙwaƙwalwarta ta toshe da kishi, ta kasa gano gaskiyar da Inna take nusar da ita. Inna kam shirin da ta ga Amra ta yi ne ya sa ta miƙe zuciyarta ba daɗi za ta fita waje. Amra ta kai kallonta gare ta, ganin fuskarta da damuwa ya sa ta kwantar da yaron ta biyo bayanta. Ta durƙusa har ƙasa, hawaye suna zuba a kan fuskarta ta ce, "Don Allah Inna ki yi haƙuri ki yafe mani, na ga kamar ranki ya ɓaci." Inna ta kai kallonta gare ta ta ce, "Ni ba ki yi min komai ba Amratu, amma ina son ki nutsu ki kula da mijinki." Amra tana sharar hawaye ta ce, "Insha Allahu zan kiyaye Inna." Inna ta ji daɗi har cikin ranta ta ce, "Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara haɗa kawunanku." Amra ta ce amin, sannan ta miƙe ta fara aiki. Jin kukan Umar ya sa Inna ta je ta ɗauke shi, ta goye shi suka ci gaba da ayyukansu har Nazir ya aiko da cefane. Amra ta saki jiki ta girka masa abinci, gida ya kaure da ƙamshi. Inna sai jin daɗi take yi tana saka mata albarka fili da cikin zuciyarta. Bayan ta kammala girkin ne Inna ta ƙara dama mata kunun ganyenta ta sha, sannan ta dafa mata ruwan tsarki mai haɗin bagaruwa da sauran abin da ke tsuke gaban mace a cikin wata babbar butarta ta ƙarfe, sannan ta ce da ita ta yawaita yin tsarki da ruwan saboda kariyar jikinta. Cike da jin nauyinta ta ce mata ta gode. Ko da ƙarfe 2 ta yi har sun yi wani wankansu ita da jaririnta, sun fito fes-fes sai ƙyallin jego suke yi. Lokacin Nazir ya dawo gaba ɗaya ruɗewa ya yi saboda ganin yadda ta yi masa kyau sosai ita da yaronta. Ya ɗauke shi suka yi masa wasa, amma duk rabin hankalinsa yana wurinta. Gano hakan ya sa Inna ta ce da ita ta ɗauki abincinsa ta kai masa ɗakinsa. Amra ba shiri ta ji ƙirjinta ya buga dam-dam saboda Inna ta gano nasiha ta shige ta yasa ta ɗauki tiren abincin ta fita. Duk da bata san ina ne ɗakin nasa ba, ya biyo bayan ta rungume da Umar, ya shiga gaba tana bayansa har cikin sashensa. Sannan ya nufi inda ɗakinsa yake, ya buɗe suka shiga. Sanyin ɗakin da ya ziyarce ta ya sa ta ja numfashi, sannan ta ajiye tiren za ta juya ya yi saurin riƙo hannunta. Ta juyo ba shiri, ido cikin ido suke kallon juna. Ya saki jiki ya yi ta aika mata saƙonni wanda ya sa ta janye nata idon dolenta saboda yadda take jin wata kasala tana sauko mata jiki ba kuzari ta ce, "Kallon na menene?" Nazir ya duƙa ya ajiye Umar a kan kujera, sannan ya zo daf da ita. Ya janyo hannunta duka biyu ya sauke masa zazzafan kiss, sannan ya rungumo ta gaba ɗaya jikinsa. Ya shiga sunsunar wuyanta yana shaƙar ƙamshinta yana lumshe ido, saboda yadda yake jin azababben sonta yana ratsa gaɓɓan jikinsa ta ko'ina lungu da saƙo. Cikin shauƙin sonta ya laso wuyanta ya ce, "Haka ake tarban miji idan ya dawo aka ce maki? Wa ya faɗa miki da an ajiye abinci juyawa ake yi?" Gaba ɗaya jikinta ya mutu murus saboda salon soyayyar Nazir daban take. Ba ƙaramin tasiri take yi a zuciyarta da sassan jikinta ba, shi yasa ta kasa magana saboda gudun tonuwar sirrinta ya gano tarkon shi ya kamo ta sosai. Kawai dai ta yi jarumtar ƙwace jikinta daga nashi, amma ta kasa saboda rumfar da ya yi mata sosai. Ta yi ƙoƙarin aza hannuwanta a ƙirjin shi ta ce, "Kada Inna fa ta ga na daɗe ni dai."
Nazir ya tallafo fuskarta yana kallon ta, ganin kallon da yake yi mata ya sa ta yi saurin rufe idonta. Nazir ya sauke ƙatuwar ajiyar zuciya, ya ɗauko ya duƙo kaɗan ya sauke mata kiss a fatar idonta duka biyu, sannan ya gangaro a kan karan hancinta zuwa bakinta, inda ya yi nasarar cafko harshenta ya fara yi mata tsotsar lollipop. Amra jikinta ya saki gaba ɗaya da soyayyarsa, ganin haka ya sa shi zaunar da ita akan kujera yana ‘yar dariya ya ce, "Matar Nazir, ba dai shiga shauƙi ba." Ya ƙare magana tare da cije mata gefen kunne. Ta yi zumbur tare da buɗe ido ta fara sosa wurin tana kukan shagwaɓa. Yana ‘yar dariya ya kama kunnuwan shi duka biyu alamun ban haƙuri ya ce, "Sorry my Nur Hayati." Jin sabon sunan da ya kira ta da shi ta maka masa harara ta ce, "Amra ce fa, ba sabuwar amaryarka da zaka yi ba budurwa shar." Nazir ya shafo gefen fuskar ta ya ce, "Ni ma ni ne Nazirin Amra, wanda ya yi ta ɗawainiya da soyayyarta tun ba ta iya wanke wa kanta kashi ba. To meye laifin Nazir a nan dan ya nuna soyayyar shi ga Amrarsa kuma matarsa uwar 'ya'yansa da kuma masu zuwa kwanan nan?" Amra ta yi saurin kallonsa bakinta yana rawa ta ce, "Kwanan nan? Ban gane ba, ko ka manta zaman kuɗi nake yi?" Nazir ya yi wata guntuwar dariya ya ce, "Tunda kina zaman kuɗi haramci ne in kusance ki kenan." Ta maka masa wata ƙatuwar harara ta ce, "Kai ka ma daina wannan tunanin, domin kuwa ni ba wannan a tsarina, don macen da ta yi aure-aure ana sako ta ne kuma to me za a tsinta a jikinta?" Bayan wasu mazan sun tsotse komai, Nazir ya buga mata baki ya ɓata fuska ya ce, "Kada ki ƙara gangancin furta wannan kalmar a gabana." Yana ƙara faɗar maganar ya tashi ya je ya fara buɗe kulolin abincin. Amra dafe da bakinta da ya doka ta ce, "Ai kai ka faɗa da bakinka, idan ka mance ni ban mance ba." Ta ƙare maganar cikin murguɗa baki ta miƙe za ta fice ya kira ta da wata murya kakkausa ya ce, "Kada ki kuskura ki fita daga ɗakin nan har sai na baki umarni. Ki zo ki zuba min abinci ina jira, idan kuma kin ji ba kya iyawa to ki kwashe kayanki ki fita da su, bana buƙata." Amra jikinta ya yi sanyi saboda ɓacin ran da ta gani kwance a fuskarsa, ya sa ta ji damuwa ta mamaye zuciyarta. Ta dawo cikin rashin kuzari ta duƙa ta fara zuba masa abinci. Ya zuba mata ido yana ta kallon ta, zuciyarsa sai yabawa take da kyakkyawar halittarta. Sai ƙara dulmiya yake yi a tafkin ƙaunarta tare da kogin santa har ta kammala. Har ta kammala zuzzuba abincin bai ma san tana yi ba, har sai da ta ɗago fuskarsa ta ce, "Gashi nan yanzu zan iya tafiya." Nazir ya dawo hayyacinsa sannan ya ɗan shamur ya ce, "Ki zauna da kyau, ina cin abincin kina bani labari." Amra ta ɗan harare shi ganin baya kallon ta, ta ɓata fuska ta ce, "To ni kam wani labari na iyaye har zan baka?" Nazir ya fara guma loma yana lumshe ido ya ce, "Ko da na daren farkon mu ne ni da ke, ai na san kin san shi kuma ba za ki manta da ranar ba ko?" Amra ta yi wani yar yar a jikinta tare da zuwan wata sabuwar kunya ta miƙe. Ya yi saurin kai kallonsa gare ta ya ce, "Baki ji na ce kar ki fita sai na baki umarni ba?" Amra ta dawo ta zauna ta sunkuyar da kai. Nazir ya kalle ta ya ce, "Kunyar ta mece ce ni kam?" Amra ta gimtse tare da shiga nutsuwarta ta ce, "Kunyar me zan ji, taka ko?" Nazir ya yi ‘yar dariya ya ce, "Haka ne fa, kuma gaskiya kunyar me bayan muhalli biyu sun haɗu." Amra ta zaro ido ta rufe fuska ta ce, "Allah Allah ya Nazir, zan tafiya ta idan baka daina irin waɗannan maganganun ba." Yayi mata wani shegen kallo. "Ke fa kika ce ba kya jin kunya ta, to kuma zancen tafiya ai bai taso ba. Dole ki ware kawai mu ci gaba da shanawa abun mutum da ba kunya ta a idonki." Haka dai suka yi ta hirarsu yana tsokanar ta har ya kammala, sannan ta matsa ta dawo har inna ta ga ta daɗe. Ba don son ran shi ba suka dawo sashen Inna, inda aka haɗe da Innar suna ta hirarsu, duk da Amra ta ƙi sakin jikinta da Inna saboda kunyar daɗewar da ta yi wurin Nazir. Ba ta san ita Inna daɗi ma ta ji ba, tare da addu'ar zaman lafiyarsu ya ɗore kada Zuwaira ta yi nasarar raba su. Satin Amra ɗaya gidan ta mulmule abinta gwanin sha'awa, daga ita har yaronta sun yi ɓulɓul abinsu saboda kulawar da suke samu ta ɓangaren Inna da Nazir. Nazir ɗinta mai mayen santa kamar ya haɗiye ta saboda ƙauna, inda cikin 'yan kwanaki aka fara hidimar bikin Nazir da Sadiya. Kasancewar ya hana a yi komai, amma duk da haka sai da ƙawayen Sadiya suka shirya event ɗin da za a yi da shi, sannan a yi walima a kawo amarya gidan angonta.
Tun daren ranar da za a yi event ɗin Nazir ya ce da Amra ta shirya gobe su je tare, ta ce ita kam ba inda za ta je. Ƙarshe ma kuka ta fashe masa da shi ya koma lallashi don izuwa lokacin shi kanshi ya gano Amra tana kishinsa. Haka ya shirirince yana lallashinta har sai da Inna ta gaji da jiran ya fito ta rufe ɗaki. Ta ce da shi ya ja matar shi su je ɗakinsa ya ci gaba da lallashinta a can. Sannan ya fito ya yi musu sallama ya yi nashi ɗakin zuciyarsa cike da kewar Amrarsa. Ko da safiya ta waye mutane 'yan uwa na nesa ta ɓangaren Inna da Malam Muhammadu baban da Malam Mamuda baban Nazir suka fara zuwa gida ya kacame da hirar yaushe rabo. Duk wanda ya ga Amra sai ya yi tambayar ya aka yi ta dawo gidan, wasu kuma da suke da labarin komai sai dai su yi ta binta da kallon reni mai cike da jin haushinta. Ganin haka ya sa Inna ta ce da ita ta koma ɗakin Nazir da zama, sannan ta kira Nazir ta ce da shi ya ƙoƙarta ya haɗa wa Amra ɗakinta. Ita ma kada Sadiya ta zo ta rena ta, sannan uwa uba a kore tsegumin mutane da ƙananan maganganunsu. Ai ko jikin shi yana rawa ya je ya haɗo mata kayan gado na ji na faɗa da kujerunta da komai da mace take buƙata, sannan ya karɓo mata ɗinkinta da ya ba da ya ce ta yi shigar biki. Amra ta fashe masa da kuka tana roƙonsa akan ya kai ta gida don Allah. Nazir ya share da ita don ya san kishi ne yake ɗawainiya da ita. Ya kira Jamila ya mallaka mata hidimar gyarawa Amra ɗaki da ita da wasu ƙannen shi na 'yan uwa. Suka tsaya kai da fata suka gyara ɗakin, amma fa Amra ta sha tsina a wurin Jamila saboda ganin ɗawainiyar da yayanta yake yi a kanta, amma ita baƙin halinta ya ƙi bari ta nutsu ta hankalta. Ko da zai je event ɗin bayan ya fito wanka ta bi shi da kallo cike da tsantsar kishinsa da ke huda zuciyarta. Ta fashe da wani sabon kuka nan ya lalace yana ta lallashinta har sai da aka yi ta kiransa sannan ya shirya a gurguje ya ɗauko turare ya miƙa mata ya ce shafawa angonki uban 'ya'yanki, ke ce da Nazir, duk wanda kika ga ta karɓe shi aro ne kika bata. Zuciyar Nazir cike take da tsantsar ƙaunarki my wife, ki daina ɗaga hankalinki kin ji. Amra ta yi jarumtar share hawayenta ta karɓi turaren ta fara fesa masa. Tuno inda zai je ya sa kuka ya ci ƙarfinta, ta dunƙule tana ta gunjin kukanta. Ba shiri ya ɗago ta ya haɗa ta da ƙirjinsa ya rungume tare da ɗora kansa a saman wuyanta yana faɗa mata kalamai masu tsada cikin kunne. Ai ko sai ga ta ta fara murmushi tana sunkuyar da kai a ƙirjinsa. Ganin ya ciyo kanta ne ya samu ya yi sallama da ita a gurguje ya fice. Ta bi bayansa da kallo ta faɗa gadonsa tana kuka da ita kanta ta gano yanzu ba ƙaramin so take yi wa Nazir ɗin ba. Tana ɗakin ta ƙi fita har dare. Ko Umar sai da ya yi kuka ne aka aiko wata yarinya ta kawo mata shi. Tana ɗakin cikin ƙuncin zuciya, abinci ma da Inna ta zo da kanta ta kawo mata ƙin ci ta yi. Ganin kukan da take yi ya sa Inna ta zauna ta yi ta yi mata nasiha tare da nusar da ita akan ta riƙe mijinta gam, kada ta yi sakacin da wata za ta ƙwace mata shi. Sannan ta fice ta bar ta tana kukan zuciyarta cike da jin daɗin gano Amra ba ƙaramin so take yi wa Nazirinta ba. Nazir kam ƙarfin hali kawai yake yi a wurin hidimar yana dariyar yaƙe saboda yadda zuciyarsa take cike da tunanin halin da ya baro Amrarsa. Yana samu aka kammala ya ɗauki Sadiya ya kai ta gida, suka yi sallama a gurguje sannan ya juyo zuwa gida, inda kafin ya ƙaraso sai da ya biya ya sayo ya musu siyayyar gasassun kaji da tsire da dahuwar ruwa ƙumshi-ƙumshi ya nufo gida. Sai da ya ware na Amra sannan ya kira Jamila da ke gidan har lokacin ya bata na Inna da baƙinta, sannan ya nufi sashensa inda ya tarar da Amra tana kan sallaya tana addu'a. Tana jinsa ta yi saurin miƙewa ta cire hijabinta ta duƙunƙune a jikinta saboda ba ta so ya gano ta fara sallah, ashe ba ta san ya ganta ba. Baki har kunne ya ƙaraso ya ajiye ledodin sannan ya fice zuwa sashen Inna yana gaggaisawa da mutane. Sannan ya nufi ƙuryar ɗakin inda Inna take da Jamila suna rabon naman. Ya shigo ya zauna yana dariya ya ce, to a kasa da ni ɗiyar Inna, don na ga kin ƙware da iya kason yadda ya kamata. Jamila tana dariya ta ce sai dai a bai wa matarka don kam kai ai sai ka ci girma ka bata naka kason. Nazir ya yi dariya sannan ya ce a'a ku ci kayanku na kai mata nata. Jamila ta ɗago ta kalli Inna. Nazir ya yi saurin faɗin to ƙanwa uwar gami me za ki ce? Don na san yanzu kaɗan kike jira ki ce na yi laifi. Inna ta yi dariya ta ce ba ka da laifi don ka kula da matarka, amma ka rage rawar ƙafar da kake a kanta ya fi don gudun reni. Nazir ya sosa kansa ya miƙe ya ce to ni dai na shiga Inna sai da safe. Ke kuma ki kira mijinki ya zo ya kwashe ki ku je dare ya yi.
Jamila ta kalli agogon hannunta ta ce, "Lalle yaya, to ai ko ƙarfe 9 bata iyar ba." Nazir ya fice ya ce, "Kya ji da shi, ni dai na shige sai da safe." Inna ta bi shi da kallo tana ‘yar dariya saboda tuno lokacin da Amra tana kwana ɗakinta sai ya kai ƙarfe 12 a ɗakin bai je ya kwanta ba, amma yau tunda tana wurin shi ƙarfe 9 ce ta zama dare a wurinsa. Nazir kam ko da ya je ya tarar da ita akan gadon shi ta duƙunƙune da yaronta a maƙale a jikinta yana ta bacci, yayin da ita kam kwancen kawai take, amma zuciyarta ta ƙi natsuwa balle har ta samu ta yi baccin ta ji sanyi. Ya zo ya zauna gefen gadon ya fara cire Umar da ke saman ƙirjinta ya ajiye gefe, sannan ya riƙo hannunta ya ce, "Na san ba bacci kike yi ba, don haka ki taso ki ji wata magana." Amra ta juya masa baya tare da rufe fuskarta saboda zubowar wasu hawayen akan fuskarta. Nazir ya kwanta shi ma yana facing ɗinta ya fara yi mata magana mai kama da raɗa ya ce, "Wai wannan kukan shi baya ƙarewa ne?" Amra ta fara shashsheƙar kukanta. Hankalin Nazir ya tashi ya yi saurin haɗa jikinsa da nata yana lallashinta tare da aika masa da saƙonni masu wuyar fassara. Sai ga Amra maƙus ta fara fita hayyacinta tana sauke numfashi, ganin ya kamo tasharta ya sa ya tada ita zaune. Sannan ya riƙo hannunta suka sauko ƙasan kafet ɗin ya fara bubbuɗe ledodin. Sai ga ƙamshi yana bugun hancinta. Ai ko sai ga tsohuwar yunwarta ta taso yana kai naman bakinta. Ba musu ta bangala baki ya saka mata ta cinye. Sannan ya ɗauko wani ya saka a bakinsa ya nufo nata bakin yana mata nuni da ta karɓa. Ta harare shi ta maƙe kafaɗa. Ya kamo kanta da hannunsa biyu ya kai naman bakinta ta karɓa dolenta. Ya ƙi saki, ta ja ya ja. Haka suka yi ta yi har ya sassauta riƙon naman a haurensa. Sai gashi ta yi nasarar fusgewa ta dunƙume shi a bakinta tana yi masa gwalo. Ya biye ta da tsokanarta suna cin namansu suna hira ƙasa-ƙasa suna dariya. Bayan sun kammala ne ya miƙar da ita ya ce su je su yi wanka. Tana noƙe-noƙe tana komi, dole ya saka ta suka je yin wankan. Tun a can ya dinga mamaye ta da salon soyayyarsa har suka kammala suka fito. Da suka zo kwanciya ne har ta kwanta ta miƙe ya ce da ita, "Ina za ki je kuma?" Ta ce, "Kimtsawa zan yi kar in yi staining." Cikin ƙume dariyarsa ya ce, "Au, ya dawo ne daman?" Ta ji faɗuwar gaba ta ziyarce ta, bakinta yana rawa ta ce, "Ai daman can bai ɗauke ba fa." Nazir ya miƙe tsaye ya ce, "Okay, to yayi, mu je sai in kimtsa kin da kaina." Amra ta maƙe ta ce ita dai ya bar ta ta yi da kanta, ganin da gaske bukula take so ta yi masa ya sa ya janyo ta kan gadon da dabara da salonsa ya samu ya dangwalo wurin ya duba, ganin ba komai sai farin ruwa mai yauƙi ya sa ya yi wata shu'umar dariya ya fara aika mata da saƙonni. Tun tana dariya har ta baje ta saki jiki tana maida masa martani. Soyayya filla-filla ya yi ta biɗa ita mataki-mataki har ya zo bakin ƙofar shiga fada. Ba tare da wani musu ba ta buɗe masa ƙofa ya faɗa. Shi ihu ita kowa saboda abin da take ji daga gare shi. Saboda Nazir ya san hanyoyin da zai jiyar da mace daɗi har ma ta ɗauka daga ita sai shi ne a faɗin duniyar ma'aurata. Shi ya sa Amra ta yi ta ihunta tana sambatu, inda shi ma kanshi ba a bar shi a baya ba wajen nuna jin daɗinsa a fili. Haka suka kwashi lokaci suna gurzar junansu kafin ɗan jaririnsu ya katse masu jin daɗin ta hanyar kukan da ya canyara. Dole suka dakata suka ɗauke shi suna lallashi. Nazir ya ɗura masa ruwa sai da ya sha ya yi tatil sannan ya yi ta girgiza shi har ya koma baccin. Ya lallaɓa ya ajiye shi ya ja ta zuwa falonsa suka ci gaba da holewarsu a can. Don kam a ranar sun sha amarcinsu sosai wanda ko a can baya ba su yi irinsa ba. Kwana suka yi suna begen juna saboda daga ita har shi suna da ƙarfin desire. Zani ce ta tarar da muje a wannan fannin. Ko da asuba ta yi ma bayan sun yi sallah sai da suka ƙara komawa fagen dagar sannan suka koma bacci. Zuciyoyinsu cike da farin ciki da ƙaunar juna inda suke jin daɗin rintsi ba za su taɓa rabuwa da juna ba. To fa ruguntsumi tsuntsayen masoya maza bisa kanku. To masu sauraro kun ji fa. To za mu dakata a nan amma saboda lokaci ya karatu sai ku yi haƙuri da wannan sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba. Kada ku manta kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue tare da ni da na gabatar da shirin da ke cewa na bar ku lafiya.